يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باكا يوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu zuwa wannan yammaci na yau mai albarka, yammacin Lahadi 11 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, 22 ga watan uku 2023 na miladiya. Ci gaba ne da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, Zone 7 Common Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Ba mu gushe ba a cikin wannan aya ko ayoyi guda uku da muke tattaunawa a kansu game da abin da ya shahi tafsirin suratu Yunus. Bayanai akan abin da ya shahi darussan da ke cikin wa'innan ainihin ayoyi. Darussa ne wanda suke bayani akan waliyai na Allah. Waliyan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su a cikin wannan ainihin aya ta 26, ta 62 zuwa aya ta 64. Allah ya ce, ala ku saurara, inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Lalle waliyan Allah babu tsoro a gare su, babu baƙin ciki. Allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne wanda suka yi imani kuma suke da takawa. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah, suna da bushara a rayuwar duniya da kuma lahira. La tabdila li kalimatillah, babu canji ga kalmomin Allah. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine ainihin rabo babba. Mun tattauna akan wannan ayoyi sosai sosai, inda karatunmu ya kawo akan misalai na karamomin waliyai, waliyan Allah, inda muka ɗauki ainihin lokaci muna tattaunawa akan wannan ishu. Yau karatunmu ya kawo a cikin wato bayani na wasu daga cikin alamomi na karamomi na waliyan shaidan. Babban malami Shekul Islam bin Taimiyya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, yake cewa wa hadha babun wasi'un.
Wannan babe ne mai yalwa, yana nihin babin karamomin waliyai. Mun riga mun ƙayyade karama waliyi shine idan mutum salihi ne. Idan mutum ba salihi ba ne, to idan wasu abubuwa suka bayyana gare shi na alama karama, to sai ya zama ba karama ba ce. Mala ce wa qad busidal kalamu ala karamatil awliya'i, an shimfiɗa magana game da abin da shahi karamomin waliyai fi ghairi hadha al-mawdi'i, ba a cikin wannan gurin ba. Wa amma ma na'rifuhu nahnu iyanan, amma abin da muka gani kuma muka sani da shi kai tsaye fi hadha zamani, a cikin wannan zamani, fa kathiru, mai yawa ne. Wato mala yana nihin a lokacin da yake rayuwa shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wato ya ga karamomin waliyai da yawan gaske tattare da ainihin shi a wannan lokaci. Tare da Ibn Taymiyyah yana nan baya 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 sosai, amma shi ma ya gane su da yawa. Wa mimma yanbaghi an na'rifa, yana daga abin da ya kamata mu san shi game da abin da shahi karamomin waliyai, annal karamati qad takunu bi hasabi hajatir rajuli. Wannan karamomin waliyai suna iya zama da gwargwadon buƙatar mutum. Kinan ana iya samun waliyi ya zama shine ya buƙatu zuwa ga samun karama wacce za ta ƙarfafa imaninsa. Fa idza ihtaja ilaiha ad-da'ifu iman, idan aka samu mutum mai raunin imani ya buƙace ta, awil muhtaj, ko kuma wani mai rauni ko raunin neman ruwan sha ko neman abinci ko kuma neman taimako kamar wanda zaki ya tare ya buƙaci karama ta bayyana, atahu minha, sai a zo mishi da wannan karama ma yi ƙawi imanahu, gwargwadon abin zai iya ƙarfafa imaninsa, wa ya suddu hajatahu, kuma ya biya da buƙatarsa. Idan yan uwa ba su manta ba, mun ka karanto ire-iren waɗannan misalai na neman gudunmawa ta samun karama ga wasu bayan Allah, imma dai magana batun abinci ko kuma abin da ya shafi ruwa ko kuma abin da ya shafi taimako saboda rauni. Duk mun ka karanto maza da mata. To irin wannan karamomi galiban suna zuwa ta hanyar su karan kansu masu son karamat, sai Allah ya ba su, ba don koyi ba, don ta ƙarfafi imanin su ta ainihin abin gaɗinsu. Kamar wanda misali yana tsakiyar yaƙi, dokinsa ya mutu, ya nemi a tada dokin. Kaga yanzu shi ƙarhin imani yana neman ƙarfafe shi ne, ya samu rauni. Kamar wanda yana kan hanya jakinsa ya mutu, ya nemi a tada jakin a ɗora mashi kaya, shi ma kaga wannan duka ɗaya ne, ƙarfafa imani ne, duk ƙarfafa imani ne aka tada jakin. Kamar mutumin da ya je neman abinci, babu abinci, wanda aka ce yana yin wata ɗaya wata biyu ba cin abinci, ran ya tashi ya je yana neman, yana ƙwalto, yana rore abinci, bai samu komi ba, ya samu wani tulin yashi ja ya ebo, wannan yashin ya koma alkama. Kaga duk wannan neman gudunmuwa ne lokacin matsuwa da buƙata. Haka bawan Allah da aka ɗaure a Makka, aka bashi da yunwa, Allah yana kawo mashi inabi yana ci, alhali Makka babu inabi. Irin waɗannan misalai suna nan da yawan gaske, na da yawa buƙatun su ina bayan Allah ne ke tasowa saboda ɗan raunin imanin da suke da su da shi wani lokaci, sai Allah ya ƙarfafi imaninsu ta hanyar samun karama. Wa yakunu huwa min akmali wilayati lillahi minhu mustaghniyan an zalika. Sai ya zama mutumin da bai da buƙatar samun karama, to shine wanda ya kamala waliyantaka. Mutumin da baya da buƙatar zuwa karama, Idan abincin ya ƙare, ya ci gaba da zama da yunwa har Allah ya karɓi rayuwarsa. Idan ya haɗu da abun kashi, ya haƙura har wannan abun ya kashe shi. Idan dabba ce, ya gamu da Allah. Wani ma addu'a yake yi Allah ya haɗa shi da mutuwa yanzu yanzu, kamar ainihin Albara ibn Malik, wanda ya nemi ya mutu yanzu yanzu, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga irin wa'annan su ne manya-manyan waliyai inda ba su buƙatar karama don ƙarfafa imaninsu, su za su tsaya a kan halinsu, to su suka yi zama manya-manyan waliyan Allah. Fala ya atihi mithlu hadha, wannan ba zai zo ma irin wannan ba zai zo mashi ba. Li'uluwi darajatihi, saboda girman ɗaukakar darajarsa, wa ginahu anha, da wadatuwarsa game da ainihin ita karama ɗin. ولهذا كانت هذه الأمور, dan haka su innan karamomi shine al'umuran da malai yake magana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, yace ولهذا كانت هذه الأمور في التابعين أكثر, ta kasance ita ce mafi yawa a lokacin tabi'ai, minha min fi sahaba, a lokacin tabi'ai ta fi yawa bisa ga lokacin sahabbai. Bi khilafi man yajri ala yadayhi al-khawariqu, sabanin wanda khawariqul ada suke gudana a hannunsa, li hidayatil khalqi ko li hadayil khalqi, domin shirye da halitta, wa li hajatihim, saboda bukatarsu na su samu karama dan da'awa. Fa haula ya a'azamu darajatan, to ina su suka yi girman daraja a wajen ainihin karama, kamar Umar dan Khattabi. Kaga shi yanzu wannan ba magana abinci ya kare masa ba, a karama ce ta bayyana a gare shi, ya shiryar da wasu sojoji daga inda yake zuwa inda sojoji suke, tazara ce na kilomitoci masu yawan gaske, amma ya yi musu bayani kuma suka ji bayaninsa. Kamar karama Umar, Abubakar radiyallahu anhu, ana cin abinci, abinci na karuwa. To duk irin idan karamomin na manya-manyan waliyai wanda su ba wata buƙata suke da ita ba, illa dai nau'i ne na ƙara shari'a al'umma. Wannan shine bayani kenan. Ashe karamomin waliyai sun kasu kashi biyu ko kashi uku. Akwai karamomi na waɗanda suke khawariqul ada ne na da'awa, kamar lokacin da Khalid bin Walid ya tare wannan ainihin gari, ya hana garin fita, suka ce ba za su yi imani da shi ba sai ya sha guba ya rayu tukun. Ya karɓi guban ya sha ya rayu, sannan suka miƙa wuya. To kaga wannan karama ce ta me? Ta khawariqul ada, dan samar da ainihin shirya ga wasu jama'a. To irin wa'annan manya-manya ne. Akwai kuma ta buƙata dan ƙarfafa imani. Wannan ɓangaren karamomin waliyan kenan, karamomin waliyan kenan masu kyau, ba wai banda karama, ba wanda abu da yake da kama da karama ba amma na tsafi ne, banda shi. Sai mu ce karamomi sun kasu kashi uku kenan: karama waliyai manya-manya, karama waliyai ƙanana, da kuma masu khawariqul ada. Al-Imam Ibn Taymiyyah ya ci gaba da magana, ce ba'dul ahwali shaytaniyya. Tun da yanzu mun gama tattaunawa akan ainihin nau'ukan karamomi na waliyan Allah, kuma muna sane da cewa so su ma fa waliyan shaidan suna tasu karamomi na shaidan. To yanzu al-Imam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, zai zo mu tattauna game da abin da ya shahi karamomin waliyan shaidan, karamomin waliyan shaidan. Ya ce wa hadha bi khilafil ahwali shaytaniyya, ya ce wannan sabanin halaye na shaidan. Shi mithlu hali Abdullahi bin Sayyad, ga wani shaidanin yaro wanda ake kira Abdullahi bin Sayyad, alladhi zahara fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya bayyana a zamanin annabi. Wa kana qada zanna ba'd sahaba, Wasu daga cikin sahabbai sun yi tsammanin annahu dajjal, cewa dujal ma ne. Wa tawaqqafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi amrihi, manzon Allah ya tsaya yana bibiya al'amarinsa don ya tabbatar cewa dajjal ne ko ba shi ba ne. Hatta ta bayyana lahu fi ma ba'adu, hatta bayyana ga annabi daga baya annahu, cewa shi laysa huwa dajjal, ba dajjal ba ne. Lakinahu, sai dai cewa shi kana min jinsil kuhani, ya kasance daga jinsin bokaye. Faƙala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya ce mashi, qad khaba'tu laka khaba'an. Ibn Sayyad, na ɓoye maka wani abu, menene shi? Ƙala, sai ce addukhu dukhu, hayaƙi ne, hayaƙi ne ka ɓoye mu. Bai ma faɗi kalmar addukhanu ɗin ba, sai ce addukhu dukhu. Wato yana da'awar shi annabi ne, yana da'awar ilimin gaibi kuma. Da manzon Allah ya zo ya rutsa da shi, sai ya tambaye shi ya ce, to na ɓoye wani abu, menene na ɓoye? Amma ka kalli ɗan bala'i ba, sai da ya kusa ya gano abin da annabi ya ɓoye. Ku bai ji maganar nan? Ɗan bala'i sai da ya so ya kusa ya gano abin da manzon Allah ya ɓoye, domin kamar ya kamo amma ya kasa. Addukhan, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsa ya ɓoye, yana nihin ya ɓoye mai suratul dukhan. Na ɓoye maka suratul dukhan. To sai ya ƙi faɗa, ce na ɓoye maka wani abu, menene na ɓoye? Shi manzon Allah yana nihin ya ɓoye suratul dukhan, amma ɗan iska sai da ya ce addukhu dukhu. Kaga bai kammala ba, bai sani ba, amma dai ya cabko wani abu, amma bai ƙarasa ba. To wannan haka yake, kaga waliyin shaidan ne. Wa qad kana khaba'a lahu suratul dukhan, annabi ya ɓoye mai suratul dukhan. Fa qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ikhsa falan ta'adu wa qadarak. Tafi ka zama kaskantacce, daraja ka ba za ta wuce wannan canke-canken ba. Wato zai tsaya akan canke-canke kamar gaskiya, amma ina bai gano ba. Ya ce dukhanu mana, ce sotu dukhanu ka ɓoye mu, to bai isa ba. Amma sha'awa za tashi da bokanci bokanci nashi ya ɗan lalabo wani abu kaɗan mai kama da gaskiya. To anan ne suke ɓata da mutane. Yani inna ma anta min ikhwani kuhan, kai kana nan cikin yan uwan boka, yan uwan bokaye. Wal kuhanu kana yakunu li ahadihim qarin, boka yana iya samun shaidani aboki min shayatin, yukhbiruhu bi kathirin min al-mughayyibat, yana bashi labarin abubuwa da yawa da suke ɓoye, mimma yatariquhu min sam'i, daga abin da yake satowa na ji daga mala'iku. Wa kanu yukhlituna as-sidqa bil kadhibi, idan suka sato jin sai su cakuɗa shi da ƙarya, kama fil hadith sahih, kamar yadda zo a cikin hadisi ingantacce alladhi rawahu al-Bukhari wa ghayruhu, wanda Buhari ya rawaito da waninsa. Anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala innal mala'ikata tanzilu fil anan, mala'iku sukan sauko cikin al'anan, ma'ana girgije. Fatadhkuru al'amra, ta ambaci wani al'amari qudiya fi sama'i, wanda aka gama a cikin sama, al'amarin da aka hukunta a sama. Fatattariqu shayatinu sam'a, sai shaidanu su kashe kunnayensu su yi gasake su sauraro wannan magana sai su sato ta. Fataujihun il kuhan, shikenan, fatuhihi il kuhan, sai ta zo ta yi wahayinsa zuwa ga bokaye, ta ce wa bokaye ga kaza ga kaza ga kaza. Fa yakadhibuna ma'aha mi'ata kadhiba, su cakuɗa da ƙarya ƙarya 100 min inda anfusihim. Idan suka je mala'iku suka sauko a cikin girgije, suka zo daidai da inda shaidanu suke iya jin su, su shaidanu suna iya haurawa sararin samaniya. Allah ya riga ya gaya ma mala'ika Jibrilu da mala'ika Israfilu za a yi ruwa wuri kaza.
Su mala'iku suna gaya ma 'yan uwansu za a yi ruwa wuri kaza, ana raba aiki. Idan za a yi ambaliyar ruwa, to za a yi ambaliyar ruwa kaza. Idan za a yi iska, za a yi mala'ikan iska, mala'ikan tsawa. To wannan magana suke yi, su mala'iku su zo suna maimaita wannan magana, sai ainihin shaidanu aljannu sai su ji wannan maganar, sai su ɗauko cewa yau za a yi ruwa wuri kaza. Da irin abin suka iya fahimta na maganar mala'iku, sai su kawo mu bokaye su ce za a yi ruwa wuri kaza, za a yi iska, za a yi tsawa, za a yi kaza, za a yi kaza, mutum kaza zai mutu, ɗaki kaza zai rushe, su haɗa ƙarya 100 da wannan ruwan. To idan aka yi ruwan saman, to sai kaga kamar duk ya wanke ƙaryar da aka tsaga a cikin shi. Saboda daga cikin dalilin saukar ruwan sama, abu ne mai sauƙi a yi tsawa, ko da ba su jiyo an ce za a yi tsawa ba, abu ne mai sauƙi wata bishiya ta faɗi. Ko da ba lalle ba ne a ce sun ji labarin cewa an ce bishiya za ta faɗi, amma sun can ko ne ɗaki zai rushe, wani zai mutu, za a haihu, kuɗi za su ɓata, kabari zai rushe, su ta haɗo su dafa ɗan ƙarya, wanda duk lawazimu ne na za a iya samun ruwan sama. To amma da tunda sun ji labarin za a samu ruwan sama, to shi kuwa alƙawarin Allah bai tashi sai a yi ruwan sama. Shikenan kawai sai su cakuɗa abin da ƙarya. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mai bokaye. Qissatu Ibn Sayyad sahiha. Qissar Ibn Sayyad ɗin nan da Ibn Taymiyyah ya kawo ingantatta ce, muttafaqun alaiha. Ga Imam al-Bukhari nan ya rawaito ta: haddathana Abu al-Yaman, akhbarna Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Salim ibn Abdullah anna Abdullah ibn Umar akhbarahu anna Umar ibn al-Khattab intalaqa. Umar dan Khattabi ya tafi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da manzon Allah, fi rahadin min ashabihi, a cikin jama'a daga sahabbansa, qibala ibn Sayyad, a wajen Ibn Sayyad, wannan ɗan yaron boka. Hatta wajadahu yal'abu ma'al gilmani, ya samu Ibn Sayyad tare da yara suna wasa, fi atumi Bani Magala, a cikin lambunan Banu Magala. Wa qad qaraba Ibn Sayyad yawma idhin al-hulma. Ibn Sayyad lokacin ya kusa balaga. Falam yash'ur, Ibn Sayyad bai sani ba, hatta daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zaharahu biyadihi, sai da manzon Allah ya bugi bayansa da hannunsa. Sun maƙala, sai ya ce: a tashhadu anni rasulullahi? Annabi ya ce ma Ibn Sayyad, wannan yaron. Fa nazara ilayya, sai ya kalli manzon Allah. Fa qala, sai ya ce: ashhadu annaka rasulul ummiyina, ina shaida cewa kai manzon ummiyuna ne, waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu, manzon Larabawa kenan. Kaga ya kauce, kamata ya ce ashhadu annaka rasulullahi, amma sai ce rasulul ummiyina. Kaga kahiri ne, kahiri ne. Me ya kamata ya ce? Ya ce rasulullahi. A kai manzo ne da aka aiko zuwa gawa, zuwa ga Larabawa. Su maƙala Ibn Sayyad, sai Ibn Sayyad sai ce: a tashhadu anni rasulullahi? To ni kan ka shaida ni manzon Allah ne? Wai Ibn Sayyad ke tambaye manzon Allah. Yaro ne bai ma karasa balaga ba, amma yake tambaye manzon Allah, wai kai manzon Allah, ka fahimci ni manzon Allah ne? Faraddahu annabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ture shi, ya ture ƙiyarsa can gaba. Sun makara sai ce: amantu billahi wa rusulihi. Annabi ya ce ni dai na yi imani da Allah da manzanninsa. Sun maƙala Ibn Sayyad, sai ya ce mu dan Sayyad: ma za ta ra, me kake gani? Ƙala Ibn Sayyad, sai ya ce: ya atini sadiqun wa kadhibun, labarai suna zo mani na ƙarya da na gaskiya. Kun ji magana manzon Allah ko? Shedani ne yake kawo mashi labari da ƙarya da gaskiya. Wa'annan shedanu masu sata ji. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce: Khullita alaikal amru, an rikita maka lamarin. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce, inni khaba'tu laka khabi'an, na ɓoye maka wani abu. Menene na ɓoye ma? Sai Ibn Sayyad ya ce, huwa dukhu, dukhu ne ka ɓoye mu. Alhali shi manzon Allah ya ƙaddata cewa ya ɓoye mai suratul dukhan, amma sai da ya canko alamar abin da annabi ya ɓoye, saboda wannan abin da shaidanu suke kawowa suke caccankowa su haɗa shi da ƙarya da gaskiya, to sai da ya canko abin da annabi ya ɓoye, amma dai bai gano ba. Sai ce duk hayaƙi hayaƙi. Da ya ce na ka ɓoye man suratul dukhan, to da kenan yanzu aljanin da ya gaya mashi magana suratul dukhan da ya faɗi gaskiya kiliyali, amma da yake bai iya faɗa, bai yiwuwa tun da gaibi ne. Sai Allah subhanahu ta'ala ya taimaki al'ummar musulmi, sai ya zan ya kasa faɗa haƙiƙanin abin da aka tambaye shi ya faɗa. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, ikhsa falan ta'adu wa qadara, tafi ka zama kaskatacce, ba za ka wannan ba za ka wuce daraja ka ba, wannan ba zai wuce ba, kana nan bakin wannan a matsayinka na boka kawai, ba magana annabta a gare ka, ƙarya kake. Ƙala Umar, Umar na tare da shi, sai ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ata azanu li fihi adrib unuqahu, ba ka yi mani izini in sare kan yaron ga? Ina su zai na Umar, su ba su wasa. Manzon Allah, ka bani kawai yaron nan in sare kan shi kawai, saboda barin suna zama matsala. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, in yakun huwa, in shine dajjal din, la tusalladu alaihi, ba za a iya bari ka kashe shi ba, in dujal ne ba ka iya da dujal. Wa in lam yakun huwa, idan ko ba dujal bane, to fala khaira laka fi qatlihi, ba ka da wani alheri za ka kashe shi, saboda su annabi sun ɗauka dujal ne. To yanzu wannan yaro Ibnu Sayyad ya zo da wani abu mai kama da karama, kuma haka yake zuwa yana ba mutane labarin abubuwa, wasu suna koma abun kamar gaskiya, wasu ma su zama gashi nan ya tabbata. Tunda dujal zai zo ya ce a yi ruwan sama, a yi ruwan sama. Zai zo yana tafiya, kuɗi suna bin shi duk inda ya tafi, nairori, daloli suna bin shi. Yanzu yanzu ya ce a yi ruwan sama, ƙasa ta fita da tsiri, ta yi rake, nan take a cire raken a sha. Yanzu yanzu ya ce a yi ruwan sama, gyaɗa ta fito ta fito, shinkafa ta fito ta fito, gwadda ta fito ta ya'ya, mangoro ya fito ya ya'ya, apple ya fito ya ya'ya, dabino ya fito yanzu ya ya'ya, komi ya fito yanzu yanzu a yi a gama. Don haka mutane da yawa za su bi shi, in ji manzon Allah, musamman dukiya da yake tafiya da ita. To Ubangiji Allah tabaraka ta'ala ya kare mu daga sharrin dujal. Dujal idan ya ratso Najeriya ko ai ba magana, ba magana ai. Yan Najeriya da za su je suna maula gidan ɗan siyasa, suna maula gidan ɗan siyasa saboda tsammanin za su samu, tsammanin za su samu fa, tsammani ne su zagi wancan, su ci mutuncin wancan, amma tura su kashe wani. To ina ga samun ƙarara suna gani. Kasa dai sai dai a ce rabbi sallin sallin. Kaga Ibn Sayyadu ya zo da wata abu mai kama da karama ko, amma karama ce ba karama ba ce, bokanci ne. Shi yasa kaga mun fara samun karamomin waliyan shaidan, mun fara samun karamomin waliyan shaidan. Wa fil hadith alladhi rawahu Muslim, akwai hadithin al-Imam Muslim ya rawaito an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala بينما النبي صلى الله عليه وآله وسلم في نفر من الأنصار، وترانا النبي yana nan a cikin jama'a na Ansar, id rumiya bi najmin fastanara, sai aka jeho tauraro, Daga sama sai ya haske irin tauraron da yake sar a sararin samaniya. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya ce, ma kuntum taquluna limithli hadha fil jahiliya idza ra'aytumuhu? Me kuke ce ma irin wannan tauraro a lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci idan kun gashi, me kuke cewa? Mu ma can da muna ganin shi a karkara a cikin dare kawai sai ga sar kamar an jefa mashi. Alu suka ce kunna naqulu, muna cewa ya mutu azimun aw yuladu azimun, wani babba zai mutu ko kuma wani za a yi wani babba. Ba haka ake cewa ba tun zamanin manzo Allah haka ake cewa. Ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, fa innahu la yurma biha li mauti ahadin wala li hayatihi. Irin wannan ainihin tauraro da ake jefawa ba a jefa shi, ba a jefa shi saboda mutuwar wani ko saboda rayuwar wani. Walakin na rabbana tabaraka wa ta'ala, sai dai ubangijinmu idza qada amran, idan yayi ainihin hukunta al'amari, sabbaha hamalatul arshi, idan ya hukunta wani al'amari, mala'iku da suke ɗauke da al'arshi sai su yi tasbihi, su ce subhanallah. Thumma sabbaha ahlus sama'i, sannan sai mutanen sama, wato ainihin mala'iku na sama sai su yi tasbihi, allazina yalunahu, in suke bi masu. Thumma allazina yalunahu, sannan wanda suke bi masu, hatta wato ya baluga tasbihu, har tasbihi na an hukunta abu kaza ya kawo ga ahala hadhihi sama, ga wa'annan mala'iku na sama ta farko. Thumma yas'alu ahlu sama'i sabi'a, sannan mutanen sama na bakwai su yi tambaya, su tambayi hamalatal arshi, mala'iku na masu ɗaukar al'arshi, maza ƙala rabbuna, mai ubangijinmu ya ce? Fayukhbirunahum, su ba su labari. Thumma yastakhbiru ahlu kulli sama'in, sannan dukkan mutanen kowace sama su tambayi wata sama da take kusa da su, hatta ya balugal khabaru ahala as-sama'i duniya, har labari ya kawo ma mutanen saman duniya. Fatakhtafu shayatin, daga nan shaidanu sai su tsinto wannan magana, as-sam'a, wannan ji da suka jiya daga mala'iku, fayarmuna, su jeho shi, fayaqdhifunahu, su kaɗo shi, ila awliyaihim, zuwa ga ainihin waliyansu na shaidanu. Fama ja'u bihi ala wajhihi fa huwa haqqun, abun da suka zo da shi akan fuskarsa daidai da daida to gaskiya ce, walakin nahum yaziduna, sai dai matsala shine suna ƙarawa. To kun ji daga inda aka samu waliyan shaidan da kuma karamomin waliyan shaidan. Mala'iku ne idan Allah ya hukunta al'amari, sai mala'iku masu ɗauka al'arshi sai su ce subhanallah, su yi tasbihi. Sai mala'ikun sama ta bakwai su yi tasbihi. Idan mala'ikun sama ta bakwai suka yi tasbihi, na sama na shida za su ji sai su yi tasbihi. Idan mala'ikun sama na shida suka yi tasbihi, na biyar za su ji sai su yi tasbihi. Idan mala'ikun sama na biyar suka yi tasbihi, na huɗu za su ji sai su yi tasbihi. Idan mala'ikun sama na huɗu suka yi tasbihi, na uku za su ji sai su yi tasbihi. Idan mala'ikun sama na uku suka yi tasbihi, na biyu za su ji su ma sai su yi tasbihi. Idan mala'ikun sama ta biyu suka yi tasbihi, to sama ta ɗaya sai su yi tasbihi. Daga nan haka mala'ikun sama ta bakwai sai su yi tambaya, mi ya faru, mi Ubangiji ya ce? Sai mala'iku masu ɗauka al'arshi sai su gaya mana bakwai, na bakwai su gaya mana shida, na shida su gaya mana biyar, na biyar su gaya mana huɗu, na huɗu su gaya ma na uku, na uku su gaya ma na biyu, na biyu su gaya ma na ɗaya, har dai abin ya zo. To in ya zo na ɗai, to dama nan ne boda take tsakanin mala'iku da aljanu. Suna haurawa har sama ta ɗai, suna jin labarin abin da ake yi. Shaidanu suna ji, kuma wannan ya tabbata hissan wa ma'ana.
Dan shaidanu bokaye su suka fara gano an aiko manzon Allah a duniyar bokaye. Aljanu suka ce kai, sama fa ba ta zuwa, sama ba ta zuwa. Idan aka je jeho mutane ake da wuta, jeho ake mutane da wuta, jeho aljanu ake da wuta. Shine daga ba sai aka ji cewa manzon Allah ne ya bayyana, an sa matakan tsaro a sama saboda zowar Qur'ani, kada shaidanu su shiga su ya matsa Qur'ani. Wa fi riwayatin qala ma'amarun qultu lizuhri akana yurma biha fil jahiliya, to ana jeho su da irin wannan yula ne a cikin jahiliya? Qala na'am, eh, walakinnaha wato ghullizat hina bu'itha an-nabiyyu, sai dai an yawaita jeho su a lokacin da su ainihin aljanu suke hawan junansu, wannan ya hawa wannan, wannan ya hawa wannan, don su je su sauraro wannan jin. To sai Allah ya sa ɓaɓɓaro wani tauraro ko sai a jeho su da shi, sai a ruguzo su su ƙasa, su ruguje ke ƙasa. To wannan yula ita ce ake gani. Kun ji yadda lamarin yake. Saboda haka idan kuka ga mutum ya yi wani abu mai kama da karama, to ku dube shi tukuna, me aƙidarsa, me addininsa, me halayensa. Idan salihi ne to karama ce ta waliyan Allah. Idan shaidani ne, matsafi ne, to bokanci ne. Wannan na da tsarki ƙwarai a cikin zuciya al'ummar musulmi, su samu kwanciyar hankali, kada wani boka ya zo ɓatar da su ga gari. Yanzu abin da yake faruwa a jihar Zamfara yan shekarun can na baya, ai baya da kyau. Haka kawai zaka ga boka ya zo a cikin daji yana tawa mutane ƙarya da tsafi. Nan take sai ya ce mamace yanzu ita mata ɗin ta zama matarsa. Mace ce, malam ina hoda miji, sai ya ce ai mijinta na haƙiƙa shi ne wancan mijinta, mijinta ne na zahiri na shari'a, amma haƙiƙanin mijinta shi ne mijinta, Allah ya riga ya ɗaura masa aure. Haka ya zo sannan na sai ya saka ta ya naɗa ta a matsayin sayyida, shugabannin mata take. Malam, mata abin da suke a lokacin wato baya da kyau, su dinga tuɗaɗa suna wajen, tana ba su magani, tana ba su addu'o'i da sauransu. Akwai wani boka da ya bayyana a Daura, tun daga Kwando Gari ake cika motoci ana zuwa Daura, ya je ba mutane ruwa, ya mutane addu'o'i, yana bayyana da abubuwa kamar na karamomi, amma malam ake ce mashi boka ne. Irin waɗannan abubuwa idan aka fara lissafa muku wasu ke faruwa a ƙasar nan, wallahi ba su iya, ba su irguwa. Amma sai a ce waliyai ne. Daura fa, na kira mutanen Daura, ina da alaƙa da mutanen Daura, na ce don Allah a bincika mana, aka ce wannan mutum ba ma bincike za a yi ba, tabbatacce ne. Sai gashi Malam Abubakar Baraje a nan abokinmu ne, ya taɓa zuwa nan, ya sha kwana a wannan wuri, ba mu san iyaka ba. Shine kusar da'awa a abin a Kwando Gari. Ya gaya man motoci ake cikawa, bus bus ake cikawa zuwa Daura don neman magani, cewa ga wani waliyi ce ya bayyana, kuma boka ne. Wallahi tallahi. Shi yasa dalilin karatun kenan, kada ka ga wani ya fito yana wasu abubuwa, ko ya ebi ruwa ya watsa mutum, mutum ya faɗi ya ta karkarwa, ko wani aljani ya bayyana a gare shi, ko mutum ya zo yana gurgu a fesa mashi wasu ruwa ko a bashi wata laya ya miƙe yana tafiya, ka ce a to wannan daidai ne. Kafirci ne, abu ne mai sauƙi zai yiwu. Ga ainihin Ibnu Sayyad gashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ɓoye maka wani abu, menene shi? Ya ce dukhu ne. Ya so ya gano abu, annabi ya faɗa ƙarara a cikin wannan hadisai ingantattu, ya ce abin da shaidanu suka sato suka kawo suka gaya ma bokaye, idan ba su ƙara komi ba to gaskiya ne. Kaga yanzu ba ainihin karama bokan ba ce, gaya mashi an kai, gaya mai an kai, sai dai suna ƙarawa da ƙarya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wal aswadul ansi, ga wani wanda ake kira al aswadul ansi, Allah zai da annabuwa, wani shi kuma yayi da'awa annabta.
Kana lahu min ash-shayatin man yukhbiruhu bi ba'd al-umuri al-mughiba. Yana da shaidanu, yana da aljannu da suke ba shi labarin abubuwa na ɓoye wanda ba a sani ba. Al-Aswadul Ansi idan ya tashi bacci ya zauna a kujerar shi ta mulki, sai ya ce akwai sojoji wuri kaza, yawan su kaza ne, ku tashi maza ku tare su. Sojoji na zuwa za su tadda sojojin wajen, saboda aljanu sun kawo mashi, sun gaya mashi. Amma kuma saboda zalunci da ƙarya ce shi annabin Allah ne, saboda ya mori aljannu da suke ba shi labari. Sai ya zo ya ce gida kaza ana can, mace na can durƙushi tana haihuwa, ku tashi ku kai mata gudunmuwa. Ana zuwa sai a ko i haka ne, sai a ce wahayi ne ake mashi. Shi sai ma ya wuce karama, sai ya ce shi wahayi ne, saboda me? Aljanu su sun gaya mashi. Saboda haka su malaman sunna fa, in dai aka shigo wannan addinin, to kada kai tsammanin akwai inda za a layance musu ko za a sha musu kwana. Wallahi tallahi babu. Shi yasa kaga yan bid'a ba su son malaman sunna, saboda ta hanyar bid'a ake samu ana ci a jiki a gumin mutane, bisa ƙarya, bisa zalunci, bisa yaudara. Falamma qatalahu almuslimuna, yayin da musulmai suka yaƙai, kanu ya khafuna min ash-shayatin, suna tsoron shaidanu, an yi khubiru, su gaya mashi, bima yaquluna fihi, abin da suke hira a kansa, hatta a'anathum alaihim ra'atuhu, har sai da aka wayi gari matarsa ta taimake su a kansa, lamma ta bayyana laha kufuruhu faqataluhu, lokacin da ainihin suka tabbayyana cewa ta fahimci ashe kafiri ne, suka zo suka kashe shi. In aka zo wajen tarihin kashin Al-Aswadul Ansi, to za ka sha mamaki irin yadda mace take ba da gudunmawa a wajen kashe kafiri, kuma mijinta ne. Da ta gano cewa ƙarni ne baƙi, matsafi ne, amma yana da awashi annabin Allah ne, to shine kawai sai ta ɗauki matakin da ta haɗa kai ta samu ta ba da dama da wuƙa, yadda aka je aka burma mashi wannan Aswadul Ansi wuƙa, ya fara ihu yana kyakyari. Sojoji masu tsaron wurin suka yi wuuu suka shigo, ta ce a ana wa annabi wahayi ne. Ta ce kada ku zo, ana yi mashi wahayi ne, don ta bari ya ida mutuwa tukuna. Saboda haka shi Allah haka yake. Allah tabaraka sai ya tayar da wanda zai yaƙi kafirci a cikin gidan kafiran. Matar shi ce ta taimaka aka zo wajen kashe shi. Da aka banka mashi wuƙa ya ji ihu ya fara kakari, jama'a suka yi wuta, ce a kada wanda ya zo, annabi ana mai wahayi ne, wahayi ake mashi. Kowa sai ya ce to shikenan, to shikenan, kowa sai ya janye. Sai ta bari ya gama mutuwa, sannan aka gaya ma sojojin musulunci suka shigo, aka tada garin da yaƙi. Kun ji Al'aswadul Ansi haka suke. Saboda haka waliyan shaidan suna da waibuwa, suna da abubuwa da yawa masu hatsari. Waliyin shaidan na iya cewa a ɗauke ka yanzu yanzu nan, haka kawai zai ma da hannu ya ce kawai sai aka kayi fit ka ɓata, aljani ya ɗauke ka ƙwarai. Amma da sharaɗin mi? Idan kai baka a zakaru sabahi wal masa'i, baka a zakaru nomi wal itiqazi, baka zikiri. Amma muddin ka zauna ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, inda ka zauna, to idan boka ya zo nan zai baka wurin, wallahi bai isa ya taɓa ka ba, saboda ya aljani ne zai sa shi, ko aljani bai iya taɓa ka, saboda ka zauna da sunan Allah. Da ka gama magana ka ce subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, to aljanna da aka saka yana dakon ka, idan ka tashi wannan wurin ya sharbe ka, bai iyawa. Za a turo aljani a ce zo ya tsare ka lokacin za ka fara cin abinci. Idan ka fara ba bismillah, Ya gudanar da aikinsa. Da ka ce bismillah shikenan, shine an gama da shi. Wa kadhalika Musailamatul Kazzab, haka Musailama maƙaryaci, kana ma'ahu min ash-shayatin, yana da shaydanu, man yukhbiruhu bil mughayyibat, yana suna bashi labarin mughayyibat, wa yu'inuhu ala ba'd al-umur, suna taimaka shi akan wasu lamurra. Wannan Musailama wanda ya yi da'awa annabta tun zamanin manzon Allah. Wa amsalu haula'i kathirun, misalai irin wa'innan mutane suna nan da yawan gaske. Misal Harith Dimashqi. Kun ga Musailama waliyin shaidan ne, ya bayyana da abubuwa kamar na annabta, amma ashe aljanu ne yake amfani da su suna ba shi labarin abubuwa. To ga wani ma, Alharisu Dimashqi allazi kharaja bi Sham, wanda ya fito a lokacin ƙasar Sham zamanin Abdul Malik bin Marwan, wadda annabi ya ce shi ma ainihin annabi ne. Su waliyan shaidan ma ɓaro ta suke yi fa, a madadin su tsaya su ce su waliyai ne, su hidda karamomi da ɗan sauƙi-sauƙi misali, to sai su ƙwallo da su sun ga cewa suna da aljanu, sun mori aljanu, sai ce su annabawa ma ne kawai, domin ainihin miyar ta ƙara ja, domin miyar ta ƙara ja. Wa kanat shayatinu takhruju rijlaihi min alqaidi, idan aka kama shi aka ɗaure, sai shaidanu su zo su fitar da ainihin ƙawahuwansa daga ainihin mari. Wata na'us salaha an yanfiza fihi, su hana takobi ko wuƙa ta fasa shi. An gane. Wato sabbihu ar-rakhamatu idza masahaha biyadihi, dutse ya fara tasbihi idan ya ɗauki hannunsa ya aza haka gare shi. Wa kana yuran nasu rijalan wa rukbanan ala khailin fil hawa, ana ganin ga wasu mutane nan idan an zo wajensa akan ainihin bisa dawaki da kuma suke tahiya ƙasa a sararin samaniya. Wa yaqulu, sai ce hiyal mala'ikatu, mala'iku ne. Wa inna ma kanu jinna, amma duk aljanu ne. To dan Allah yanzu ka zo a wajen wani babban malami da ake cewa waliyin Allah ne, ya taba dutse, dutse ce subhanallahi wa bihamdi, ya taba wancan dutse ce subhanallahi wa bihamdi, aka ɗaure shi gam. Yan sanda suka kama suka cumimeye shi, suka sa yan kwa hannu da ƙafa, yayi haka kawai ya zare, ya tile masu kayansu, ya koma iya yi zaman shi. Ya ce maka kai duba duba, sai ya duba kawai sai ga ainihin mutane na sararin samaniya suna tafiya da akan dawaki. To dan Allah yanzu wannan in ba ka karanci sunna ba, me zai hana ka ce lalle wanga babban waliyi ne? Nan ko nan ko ba waliyi ba ne, matsafi ne. Kama shi ya kamata ya yi a dace kai ne. Batacce ne mai son ya batar da mutane. Wala ma amsaka wal muslimun, yayin da musulmi suka kama shi li yaqatu don su kashe shi. Kai gaji manya ko kun ji manya? A gaishe ku magabatan mu. Zamanin Almalik bin wani Abdul Malik bin Marwan yasa aka kamo wannan shaidanin Alharisu Dimashqi. Musulmi suka kama shi, duk ina aljanun nashi sun gudu. Ayatul Kursi ta kore su. Dan shi akwai wanda shi gaba ɗaya ma aljanu ba su iya zama, ba su iya zuwa wajensa. Aljanu tsoron shi suke. Idan ma wani ɗan bori ya hau bori, to idan ya zo wurin aljanin za a yi ko ƙasa ko sama, saboda girmansa a wurin Allah. Suka cafko shi. Ku kalli duk wannan waibuwar tashi fa, amma rijalu sun cafko shi, mazaje ahalus sunna sun kamo shi, za su kashe shi. Amsakahul muslimin liyaqtulu da ana huda'inu bin rumhi.
Sai aka samu wani mai takobi, wani soja, ya dankara mashi mashi. Falan yanfaz fihi, mashin bai huda shi ba. Aka daka mashi, aka daka mashi, mashin bai huda shi ba. Faƙalahu Abdul Malik, sai Abdul Malik bin Marwan ya ce, au, innaka lam tusammi Allah, ya zaka daka shi mashi baka ambaci Allah ba? Fasamma Allah. Sai wannan soja musulmi sai ce bismillah, sai dan kara mashi mashi, faqatalahu, ya kashe shi. Ku kalla fa, Abdul Malik bin Marwan tsakaninsa da ainihin Al-Harith Dimashqi, Harisu Dimashqi ya ce shi ba annabi ne a ƙasar Sham, kuma ya zo da abubuwa masu ban mamaki kamar makaramomi na annaba, kamar mu'ujizozi na annaba, kamar mu'ujiza ta annabawa. Ya sa kawai ga dawaki na sama suna tafiya da mutane suna tafiya a farfajiyarsa, suna kallon ku, suna kallon su, ce sai ga mutum daga sama yana kaga yana ninin ka, kaga shi ga ya can, ga shi wallahi tallahi yana kallo na, ga ya can wallahi yana nuna ni yake nunawa. Sai ka fara jin tsoro. Nan ko aljanu ne, ba kawai ba ne, aljanu ne kawai, aljanu ne. Shi ɗin boka ne kawai, shaidani ne, ba waliyi ba ne, balantana ma a ce annabi ne. Da aka kai aka cabko shi, aka riƙa shi za a kashe shi, ga ya zo hannu, aka dankara mashi mashi, mashi ya ƙi shiga. Abdulmalik bin Marwan ce, ce bismillahi, ce bismillahi kawai ɓurum, aka kashe shi, aka yadda banza. Har fahimta ya jama'a, saboda ka ɗan bid'a yi hattara. Yau in kana zuwa da abubuwa marasa kyau, hukuma sai ta yi maganin ka kai tsaye. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu. Jama'a, na fata an fara fahimta cewa akwai waliyan Allah, akwai waliyan me, akwai waliyan shaidan. Kuma waliyan na nasu karamomi, waliyan shaidan suna nasu karamomi su ma irin nasu. In mutum ya gani in bai karanta ba, bai karantu ba, sai ya tsammanin karama ce ta waliyai. To yanzu mutumin da ya ce shi annabi ne, ai kaga shi kenan ya nuna tabbas shaidani ne, domin babu annabi bayan Annabi Muhammadu. Ƙur'ani ne ƙarara Allah ce wa khataman nabiyina. Duk wanda ya zo ce shi annabin Allah ne, kawai daga nan in akwai halin yadda za a yi ka miƙa shi a hannun hukuma, to a yi ƙoƙari a miƙa shi a hannun hukuma, sai dai idan mahaukaci ne. Amma ƙarya yake, ba mummunin gari ba ne, domin ya ƙaryata ƙur'ani. Duk wanda ya ce shi annabi ne, to ya ƙaryata ƙur'ani. Furuqun bayna karamatil awliya'i wal ahwali shaytaniyya. Shi al-imamu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah sai ya sake sa wani sabon babi a cikin littafinsa, ya ce bambance bambance tsakanin karamomin waliyai da halaye masu kama da karama amma shaiɗan ne, halayen shaidana na shaidanu. A nan za mu sha karatu, za mu ji ainihin wasu misalai daga cikin misalai na ainihin shaidanu waɗanda ainihin suke abin nan, suke batar da mutane a wurare daban-daban. Kasancewa lokaci ya kusa yi, an ɗan daɗe muna tattaunawa, bari mu tsaya a nan. La'alla idan Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da kyakkyawan ayyukanmu, muna roƙonka dan daraja Alƙur'ani mai girma da haskensa da sunayenka maɗaukaka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka. Allah ka gafarta muna, Allah ka gafarta muna, Allah ka gafarta muna, Allah ka gafarta muna, Allah ka yafe muna kurakurinmu, Allah ka azurta mu cikin yantattunka a cikin wannan wata mai alfarma. Allah ka ƙara mana lafiya mai amfani duniyar lahira. Yan uwa da yawa, ya Allah, ka san su, sun nemi mu sa su a cikin addu'o'i. Allah, muna saka su. Duk wani wanda yake da buƙata kuma ka tabbatar da cewa ya Allah ya tambaye mu neman biyan buƙata, Allah ka biya masa buƙatar shi ta alkhairi. Idan kuma buƙata ce ta sharri yake niyya, tunda ba mu san gaibi ba, Allah ka sarrafa zuwa buƙata alkhairi. Allah, muna roƙon ka shirye da mu, ka shirye da zuriyoyin al'ummar musulmi. Allah ka gafarta ma iyayenmu. Allah subhanahu wataala ka sanya mu cikin yantattu a wannan wata, ka karɓa dukkan ayyukanmu.
Allah ka azurta mu da ilimi mai amfani. Allah subhanahu wataala ka yi kyakkyawan sakamako ga malamanmu. Allah ka ba mu zaman lahiya a wannan ƙasa da muke ciki. Allah muna roƙonka subhanahu wataala ka azurta muna zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara da jihar Katsina da Sokoto da Kebbi da Niger da Kaduna da ainihin Katsina da wani ɓangare na Kano da Borno da ma nan Abuja. Allah subhanahu wataala ka game Najeriya gaba ɗaya zaman lafiya. Sabbin shugabanni da ainihin aka zaɓa wanda ana son nan gaba a ratsa da su, Ubangiji Allah ka sa su yi mana abin da ya dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.